Fi salati, a cikin sallah, an taqul, kace Allahu akbar. Alramma karatu da ya gabata wajen kurakurai da aka yi irin wato cikin shiga sallah ma irin wanga suna faruwa. Akwai akhta wajen nutuk waɗanda mutane suke yi. Kaga daga ciki akwai ziyada, kaga Allahu maddu tabi'i ne, amma sai kaga wani in zai kabbara Allahu akbar, kuskure ne, ba maddu tabi'i ba ne, ba maddu abin nan ba ne, aridul sukun. Hatta da cikin kiran sallah mun kawo cewa akwai waɗanda malamai suna ganin cewa wajen Allah ajaba ajin shi fiye da biyu. Su ko waɗanda suna ce a'a, tun da kun ga mu'adhdhinun sun ci gaba da yin sa, suka ce a aikace haka yake. To amma yanzu in ka zo cikin sallah ka ce Allahu akbar, ina yake? Babu. Da ka zo Allahu akbar, to hatta su kansu masu ja ladanni sai ga sun bi su cikin sallah. Illi mai ce Allahu akbar, makon ya ce Allahu akbar sai ce Allahu akbar. A gani? To da masu canza wawan Allahu akbar wakbar ya koma wawan, da masu maida shi alhamza ya'un, Allahu Allahu akbar yake ba. Duk waɗanda kurakurai suna maimaituwa da kuskuren da muka kawo na fatha da kasra dhamma, Allahu akbar ko Allahu akibar ko Allahu akubar, duk waɗannan kurakurai ne, kafin sukuni gare ta. Sannan kuma ra'un harfu takriri ne, in an ɗaure shi ba a barin iska tsinin halshe, domin lokacin da kace akbar ra'un tsinin halshe yana tafiya sama, to gakka bari ya dangane, in ya dangane to kuma za ka rinka iska zai rinka wasa da tsinin harshen ka, sai ka maimaita ra'un ɗin hira baka bata. Allahu akbar, Allahu akbar. An gane ko? Saboda ka bar tsinin harshen ya dangane sai ya maimaitu. Allahu akbar, shikenan. Amma Allahu akbar bar ya yawa. To in liman ya faɗi wannan kuma ba a ce Allahu Allahu akbar ko Allahu.